Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya. Barkanku da shan ruwa, labarurruka namu na Nijar. Da har wani bayani na wata majalisi ko ƙungiyar dattijawa na Nijar wanda suka zo suka yi raddi kuma suka fayyace magana a cece kuce da ya faru na maganar General Tchiani da kanshi na cewa mu yi afuwa kuma mu manta. To da farko sai mu yi magana labari wanda muka gani yau yau kenan da ya hito na hutan Niger daga ƙungiya da ake kira Francophonie. Ƙungiyar Francophonie ita ce ƙungiya wanda take haɗa duka ƙasashe, ba ma na Afirka kaɗai ba, duka ƙasashe na duniya wanda suke official aiki da wani yaren Faransai. Farkon da aka yi juyin mulki a Niger, cikin barazana da Faransa ta riƙa yi ma Niger shine har cewa aka sa wannan ƙungiyar ta hiddo bayani wai suka ce sun dakata Niger daga aiki tare da wa'innan ƙungiyar. To yau sai muka gani bayani daga ministan harkokin waje namu Bakary Yaou Sangare na cewa Niger ta hita ma daga wannan ƙungiyar, ita ma Niger za ta diba abin da yake gabanta, ba za ta zo tana tallafa wani yare wanda ba ma nata ba. Idan mun yi maganan yaren Faransai, ba don ƙasashe namu na Francophone ba, musamman ma ƙasashen Afirka, wannan yaren da kanshi ba zai yi wani abun kirki ba. Kuma ta hanyar Francophonie shine ake nema a yi control mu, a yaɗa mana al'adun Faransai wanda ba ma namu ba ne ba, su tafiya ma wani bin da al'adunmu da kuma addininmu. To Niger ta hita daga Francophone, sai mu diba abu na gaba da yake gyara mu. Sai mu zo wurin babban bayani. Babban bayani shine wanda ƙungiya da ake kiranta CIRAC. Wannan shine wani majalisi na 'yan Niger wanda dattijawa ne masu ilimi, masu dogon nazari suka yi raddi jiya jiyan nan a bayanin General Tchiani. Wannan majalisi na dattijawa suka hito da farko suka jinjina na cewa sun ji daɗin wannan Assise Nationale da taron da aka ƙare da kuma resultan da ta kawo da aka kai ma General Tchiani bayani. Amma sai suka ce to ba zancen a yi abu a takarda ba. Ya kamata a ce duka wa'innan abubuwan da aka ɗauki matakai na cewa a gyara shari'a, a gyara tafiyan ƙasa, a bunƙasa arzikin ƙasa, a gyara karatu, a gyara tafiya ta komi da komi. To wannan ba abu ba ne wanda kawai za a yi shi a takarda. Abu ne da ya kamata a yi shi a aikace. Suka ce ya kamata don a ɗauki matakai wannan abun ya tahi. Idan za a ɗauki mutane a gaba a wurin wani aiki ko kuma a wurin wani abu a wannan tafiya tamu ta refondation ta sake ginin ƙasa, a ɗauki mutane ala asasin iya aiki. Ba wai don al'adansu ba, ba don addininsu ba, ba don ƙabilancinsu ba, ba don sun san wani babba ba, ba don son rai ba. A ɗauki mutane don sun iya aiki kuma don suna da amanar riƙe ƙasa, ba kamar da muka gani an zo ana yi da parents amis et connaissances. Suka ce kuma ya kamata a gaba duka wani minister ko gouverneur ko kuma wani ambassador masu riƙe maƙaman nan, kahin su fara aikinsu sai an sa su sun yi sinye, sun sa hannu a wata takarda ta aiki. Takardar nan ta aiki za ta ƙumshi na cewa za su yi aiki na kirki kuma za su yi aiki ba cikin duhu ba, za su yi transparency, sannan kuma sai sun yi a kaɗan kowace shekara sun kawo rahoton aikin da suka yi don a tabbatar da cewa suna aiki da kansu kenan, babu wani babba, kowa aiki ne na ƙasa yake kuma dole kowa ya riƙe amana. Suka ce ya kamata 'yan Niger mutane su san da me ake da arzikinsu. Musamman ma arziki namu na zinariya, na uranium, na petrol. Ya kamata hukuma ta riƙa faɗa ma 'yan ƙasa arzikin nan suwa ake saidawa, ina ake saidawa, wani amfani yake dawowa ga mutanen ƙasa. Suka yi magana na cewa kuma ya kamata a yi hulɗa, a cuɗa cikin tafiyan yau da gobe da matasan ƙasa. Tunda Niger ƙasar matasa ce kuma bai kamata ba a zo a ce ana haraka, ana aikin ƙasa ba tare da matasa ba. Sannan suka ƙara maganan na cewa mu 'yan Niger ya kamata mu ƙara riƙe kanmu, mu ƙara haɗa kanmu tunda maƙiyanmu suna nan a shirye suna jiran mu tada wani abu da mu ɓata. A maganan da suka yi to ta afuwa da mantuwa, a manta abun da ya wuce, in ji General Tchiani, su suka ce afuwa tana da sharuɗɗai guda uku. Sharaɗi na farko shine gaskiya. Wanda ya yi laifi a faɗi gaskiya a ga menene ya yi. Wanda ya cuci ƙasa a hito a faɗi gaskiya, ba a rufa mai asiri ba a ɓoye, a faɗi gaskiya me ya yi. Na biyu shine justice, shari'a. To in an san mutum me ya yi ya cuci ƙasa kuma ya kamata shari'a a bauta ta yi aikinta, a hiddo a ƙa'idance menene matakin da ya kamata a ɗauka mashi. Sannan kuma da tuba, mutum wanda an san lalatacce ne ya kamata to ya hito ya bayyana da cewa shi gaskiya ya yi nadaman cutar nan da ya ma ƙasa kenan kuma ba zai sake ba. Idan wannan sharuɗan uku sun cika a tafiya, lokacin nan ne za a zo a yi magana to a gani a yi mishi afuwa uƙuban da aka ɗora mai ko kuma a je a rufe shi ko kuma in ma menene ake shari'a abun da ta ce. To shine sharaɗi wai in ma za a zo a yi afuwa. Sai zancen mantuwa.
Wannan latijawa suka ce mantuwa a tafiyan rayuwa ba yiwuwa. Bai yiwuwa a ce wai a yi wani abu kuma yanzu a zo a manta. Suka ce duka al'umma, duka people wanda yake manta bayan shi, to kullum zai koma ya sake faɗawa cikin kuskuren da ya wuce. Suka ce shi ya sa muke da mutane wanda suke rubuta mana tarihi, wanda suke rubuta mana abun da ya faru a baya don kan mu sake komawa mu haɗa cikin mugun abu da muka wuce. Wannan shine suka yi kira, suka ce ya kamata gaskiya dai kam a tashi a kama tafiyan ƙasa tun da aka fara wannan tarihin ta CNSP. Gaskiya dai kam ba wai wasu société civile ba, ba wasu 'yan siyasa daman da ba su son tafiya. Wa'innan lattijawan su suka hito yau suka faɗi gaskiya abun da ya kamata a yi a cikin ƙasa. Muna fatan hukuma ba za ta yi musu shige-shige ba. Muna fatan kuma su da kansu za su ci gaba da wannan magana ta fiddo gaskiya ta samun 'yancin kan ɗan ƙasa don Nijar kinmu. Ba zan mu warware ba, ba zan mu ci gaba ba in dai muna wasanni, in dai ba mu faɗa ma kanmu gaskiya, in dai kuma ba a yin mataki, kuma in dai ba a ɗaukan shari'a ta kirki a na ƙasa. Wannan shine bayani guda biyu masu muhimmanci na yau na Nijar da na kawo muku. Kenan sai mu haɗu da ku insha Allah a sauran bidiyo. Barkanku da shan ruwa, Allah ya amsa azumi da ibadu, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullah.